Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Kan tsaro a birnin Munich da ke Jamus, inda za a tattauna batutuwa ciki har da yadda alaƙa tsakanin Amurka da Turai ta yi tsami a baya-bayan nan. Ana gudanar da taron ne a yayin da Mr. Trump ke yi wa 'yancin Denmark barazana, inda ya alkawarin karɓe ikon Greenland. Washington ta aika Marco Rubio a maimakon mataimakin shugaban ƙasar JD Vance, wanda a bara ya tayar da zaune tsaye bayan ya zargi Turai da rusa kanta da kanta. Kafin isarsa, Mr. Rubio ya ce ba wai Amurka na son ta yi watsi da Turai ba ne, amma ya ce akwai buƙatar ta koyi kare kanta. Wani babban ɗan kasuwa a Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, Sultan Ahmad bin Sulayem, ya ajiye muƙaminsa na shugaban rukunin kamfanin kai kayayyaki DP World bayan an bankaɗo girman alaƙarsa da Jeffrey Epstein. Saƙonni tsakanin mutanen biyu da ma'aikatar shari'a ta Amurka ta fitar sun ƙunshi bayanai da suka shafi labaran aikata lalata barkatai. Zuwa yanzu dai ba a zargi Mr. Sulayem, wanda ya taɓa ziyartar tsibirin Epstein, da aikata wani laifi ba. A gefe guda kuma, wata babbar lauyar kamfanin Goldman Sachs, Kathryn Ruemmler, ta ce za ta ajiye aiki ba bayan bayanan da aka fitar sun nuna alaƙa ta kud da kud tsakaninta da Epstein. Jim kaɗan bayan nasarar da ta yi a zaɓe, jam'iyyar Bangladesh Nationalist Party ta ce za ta matsawa Indiya lamba wajen tasa ƙeyar hamɓararriyar Firaminista Sheikh Hasina zuwa Bangladesh domin a yi mata shari'a. Tun da farko, shugaban jam'iyyar kuma firaminista mai jiran gado Tarique Rahman ya nuna godiyarsa ga magoya baya da masu yi masa fatan alheri a Dhaka, inda ya ce yana farin ciki da soyayyar da suka nuna mishi. Daga nan kuma ya tafi masallaci domin gudanar da sallar Juma'a. Wani gagarumin abu da ake ganin yana gabansa shine dawo da daidaito a fannoni masu mahimmanci na ƙasar, ciki har da masana'antar yin tufafi. Tun da farko, shugaban hukumar zaɓe na Bangladesh ya ce ƙasar ta samu gagarumin nasara bayan gudanar da zaɓe mafi inganci a cikin shekaru, wanda ya samar da sahihin sakamako da ya kai ga jam'iyyar ta BNP yin nasara. To, labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Wata kotu a Birtaniya ta yanke hukuncin cewa haramta wata ƙungiyar Falasɗinawa da gwamnati ta yi ƙarƙashin dokar hana ta'addanci ya saɓa wa doka. Babbar kotun ta ce haramta ƙungiyar Palestine Action wani abu ne da ya kai ga take 'yancin faɗin albarkacin baki. An kama dubban mutane a watannin baya-bayan nan saboda riƙe wasu abubuwa da ke ɗauke da sunan ƙungiyar. An ayyana ƙungiyar a matsayin ta ta'addanci saboda lalata wasu kayayyaki bayan sun watsa fenti a wani jirgin soji. Ukraine ta ce ta gano gawarwakin 'yan Najeriya biyu da ake zargin suna yi wa Rasha yaƙi ne a yankin Luhansk da ke gabashin ƙasar. Hukumomi a ma'aikatar tsaron Ukraine sun ce an kashe mutanen biyu, wato Hamzat Kazin Kolawole da Mba Stephen Udoka, a wani harin jirgi mara matuki da aka kai watan Nuwamban bara. Moscow dai ta musanta ɗaukar 'yan Najeriya su yi mata yaƙi. Ana dai ci gaba da nuna damuwa a ƙasashen Afirka da dama kan yadda Moscow ke ɗaukar 'yan ƙasashen domin yi mata yaƙi a Ukraine. Jami'ai a Ukraine sun yi zargin cewa mutanen sun sanya hannu kan kwantaragin shiga sojin Rasha a bara, kuma akwai yiwuwar ba su da horaswar soji gabanin hakan. To, ƙarshen labaran duniyar kenan.
Yanzu kuma sai rahotanni. Shugaban hukumar kare haƙƙin ɗan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce ya shiga cikin matsananciyar damuwa kan taɓarɓarewar al'amura a Cuba saboda ƙarancin man fetur. Cuba dai ta dogara ne ga man fetur ɗin da ake kai mata daga Venezuela kafin Amurka ta hamɓarar da shugaba Nicolas Maduro cikin watan jiya, kuma tun daga nan ne wato hukumomi a Washington suka gargaɗi sauran ƙasashe cewa za su fuskanci haraji idan suka sayarwa da Cuba ɗin man fetur. Ga fassarar rahoton wakilin BBC Imogen Foulkes.
A cikin wata sanarwa da ya fitar a birnin Geneva, ofishin kare haƙƙin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi kiran a ɗage haramcin shiga da man fetur da aka yi wa ƙasar Cuba.
Tsawon makonni kenan ba a kai man fetur ƙasar ba. Katsewar lantarki a yanzu ya fara shafar ɗakunan masu tsananin jinya a asibitoci da marasa lafiyan da ake yi wa wankin ƙoda da matatun ruwan sha. Tarnaƙin Amurka na shafar mutane marasa galihu da zafin gaske, in ji Volker Turk, babban jami'in kare haƙƙin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya. Haka zalika da shirye-shiryen ciyarwa a makarantu da ɗakunan karɓar haihuwa ga kuma gidajen gajiyayyu duk suna fama. Ya ƙara da cewa jazama ne a kare aikin samar da hasken wutar lantarki saboda jigo ne ga rayuwar al'umma. Katse lantarki don cimma wani burin siyasa na iya zama, kamar yadda wata mai magana da yawon Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce, abin da ya saba wa dokar ƙasashen duniya. Ra'ayin da ya zo daidai da na ƙwararrun masu kare haƙƙin ɗan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya waɗanda a jiya Alhamis suka yi Allah wadai da matakin Amurka na sa takunkumi akan shiga daman fetur ƙasar Cuba a matsayin wani matsanancin nau'in amfani da tattalin arziki wajen takurawa rayuwar al'umma da wata ƙasa ɗaya zikau ta ɗauka.
A gaida Muktari Adamu Bawa da fassarar rahoton Imogen Foulkes. To bari mu nufi Najeriya, inda hukumar leƙen asiri ta ƙasar Ukraine UDI ta bayyana cewa ta gano wasu 'yan Najeriya biyu da aka kashe a matsayin sojin haya na ƙasar Rasha a yayin farmakin da suka kai yankin Luhansk. Hukumar ta bayyana haka ne a cikin wata sanarwa da ta fitar a jiya tare da hotunan mutanen, inda ta nuna sojojin kafin mutuwar su da kuma wani hoton da ya shafi iyalansu. Wannan dai na zuwa ne makonni 2 bayan da aka samu labarin rasuwar wani matashi a jihar Kano wanda ya shiga aikin sojin haya na ƙasar Rasha. Ga ƙarin bayani cikin wannan rahoton da Zahraddeen Lawal ya aiko mana daga Kano.
Bayanan da jami'an leƙen asiri na sojin Ukraine a yankin Luhansk suka fitar sun ce sun gano gawarwakin 'yan Najeriya biyu ne, Hamzat Kazin Kolawole da Mba Steven Undoka. Sanarwar ta ƙara da cewa mutanen biyu sun yi aiki a bataliyar sojin Rasha ta 423 Tank Division. Rahotanni na nuna cewa ba waɗannan mutum biyun ne kaɗai suka shiga aikin soji a Rasha ba, akwai 'yan Najeriya da dama, ciki har da wasu daga nan Kano ma. Comrade AA Haruna Ayagi shine shugaban gamayyar ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam reshen Najeriya, kuma na tambaye shi ko suna da wani bayani game da wannan al'amari a Kano?
Wato muna da shi sosai, don a yanzu haka a ofis ina sai gashi an zo ana kawo mana korafi akan cewa wasu su ma ga danginsu sun zo suna kawo mana korafin akwai 'ya'yansu a ciki. Muka umarce su da su je su rubuto su kawo mana a rubuce, don a haka muke karɓar wannan abu.
Amma kamar kun tambaye su ko an tuntuɓe su daga ƙasar Rasha cewa 'ya'yansu suna cikin waɗanda suka rasa rayukansu a gurmuzun da ake yi da Ukraine ɗin misali, sun kai musu wannan magana?
Hakan ce ma ta sa a yi muka ce su je su rubuto su kawo mana abin a rubuce, don har sun nuna mana hoton sama, muka ce to ko kawo mana a rubuce. Sai na kuma tambaye su ta wacce hanya ya bi ya je, sai aka ce ai iyayen ma ba su san sun je ba, domin wai sun yi amfani da online ne, sai kuma aka zo Kano aka zauna an yi musu interview kamar yadda suka faɗa, wanda kwata-kwata ma ba a san a ina aka je aka interview din ba, kuma wai an kwashe su ne da zimmar za a nema musu aiki, amma ba a gaya musu aikin soja za su yi ba, amma ba su gaya wa iyayensu ga halin da ake ciki ba har suka zama sojojin har wannan abin ya faru. Hususan inda na fuskanta da Kano da Jigawa akwai su da yawa. To zan amfani da wannan dama, duk wanda ya san akwai wani dan uwansa wanda hakan ta faru a kan shi, to wannan ofis namu na Human Rights ne, to ko ka biyo mu online ka gaya mana, ka turo mana document ɗinka, ko ka zo ofis ɗin ka same mu, mu haɗa record mu gano ma adadin mutum nawa ma aka rasa tsakanin arewaci ko ƙasa ma baki ɗaya, domin mu yi ƙoƙarin bin haƙƙi akan abin da ya faru.
Comrade Ayagi ya ce wannan al'amari wata babbar matsala ce da ya kamata hukumomi da iyaye su tashi tsaye.
Wato wannan matsala tana damu. To amma in ka kalli doka ta duniya, an aminta an yadda ka je kowace ƙasa ka yi aiki, amma ka bi ka'idar da ya kamata ka bi ta wajen gudanar da aikin. Amma ba ya kasance cewa a'a an bi wata hanya ta da bata dace ba ka je ka nemi aiki. Abin da muke yawan fama da shi abu biyu ne. Na farko, ga waɗanda suke da kwaɗayin su fita su bar ƙasarsu don su tafi wata ƙasa yin aiki, ko na ɓangaren da ya shafi force, ko na ɓangaren da ya shafi wani aiki na kamfani, ko na wani ɓangare na daban, wanda waɗanda za su kai su suna cutar su domin suna bi da su ta hanyar da ba su dace ba. Kamfanin da yake so ya ɗauki aiki, maimakon ya zo ya liaising da kamfanin da yake yana da rijista a ƙasa wanda zai iya ba shi damar irin ma'aikatan da yake so ya yi. To saboda son arha ko son ƙin bin hanyar da ta dace, nan ma sai su bi hanyar da bata dace ba, sai dai in matsala irin wannan ta faru sannan za a ci. Hatta ma yanzu cikin al'umma sun so mu koyi wannan ɗabi'un, ya zama hanya ta ka ɗau mutum ka kai shi as African countries ko kuma European ta hanyar da bata dace ba.
Har zuwa lokacin haɗa wannan rahoton dai, babu tabbas Ko hukumomin Najeriya da Rasha sun yi wani ƙarin bayani game da bayanan da ƙasar Ukraine ɗin ta fitar. Wasu jaridun Najeriya dai sun rawaito cewa ƙasar Rasha ta musanta ɗaukar 'yan Najeriya aikin soja don yaƙi a ƙasar Ukraine, kuma bayanan hakan ya fito ne lokacin da rahotanni suka ce an kashe wasu 'yan Najeriya huɗu a yaƙin na Rasha da Ukraine. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To China ta musanta zargin da wasu 'yan majalisar dokokin Amurka biyar suka yi cewa Beijing na ɗaukar nauyin ayyukan haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba a Najeriya, tare da biyan ƙungiyoyin da ke ɗauke da makamai domin kare muradunta. Ofishin jakadancin China da ke Abuja ya yi watsi da ikirarin da cewa ƙarya ce marar tushe kuma wadda ka iya lalata dangantakar China da Najeriya. Ga rahoton Haruna Shehu Tangaza.
Zargin da ya samo asali ne daga wani sabon ƙuduri da aka gabatar a Majalisar Wakilan Amurka mai taken Dokar 'Yancin Addini da Bin Diddigin Gaskiya a Najeriya ta shekara ta 2026, wadda ta danganta wasu kamfanonin haƙar ma'adinai na ƙasar Sin a Najeriya da bayar da kuɗaɗe ga ƙungiyoyin al'ummar Fulani masu ɗauke da makamai don samun kariya. Waɗanda suka gabatar da ƙudurin, dukansu 'yan Republican, sun yi iƙirarin cewa wannan haramtacciyar mu'amala na ƙara ta'azzara rashin tsaro a arewacin ƙasar mai arzikin ma'adinai. Bisa tanadin da ke cikin ƙudurin dokar, za a buƙaci sakataren harkokin wajen Amurka ya yi aiki tare da